Allah ya samu wanye lafiya. Don haka wayannan mutanen a yanzu ƙarfinsu yana ƙaruwa ne ƙarƙashin me? Ƙarƙashin abin da ya shafi tsafe-tsafe da suke yi da kuma alaƙansu da politician. Suna musu tsafe-tsafe, suna musu addu'o'i da sunan da su ci mulki. A nan suke samun matsala. Allah ya samu wanye lafiya. Da'awar Ƙur'ani zalla a Najeriya da'awa ce wacce suna masussuka suke yaɗa ta. Don haka an shasha tura musu ƙalubale. To mu ma a yau da mu tura musu ƙalubale. Ga tambayoyi nan daga kan na masussuka, ga tambayoyi na masussuka, shugabansu ka nema mana amsoshin wannan da Allah. Na masussuka, idan na kai tilka asharatun kamila sai kuma magana an tsaya, saboda yana son dan karanta. Akwai inda muka yi karatu sai muke cewa Shehu Tijjani arne ne, kuma shi tabbatar da arnancinsa, sai suke mana musu. To zan karanta ne inda ya zama arne, da bakin sa ya ce shi arne ne. Idan na kai tilka asharatun kamila wa yan qur'aniyun sai kuma magana, za mu karanta inda Shehu Tijjani ya ce shi arne ne. Eh, da masussuka ga tambaya. Tambaya ta farko shine, da Allah na masussuka, muna son a Alƙur'ani mai girma a kawo mana ayan da ta halatta cin kaza. Shine tambaya na farko. Daga Bakara hannasi muna neman ayan da ta halatta mana a ci kaza. Wannan tambaya ta farko ne. Akwai ayan? Ina aramomin masallacin nan suke, malam? Eh malam, akwai ayan halaccin cin kaza, malam? Eh, idan ya saba mana amsa akan wannan, ga tambaya na biyu. Tambaya na biyu, muna so a kawo mana ayan da ta haramta kai tsaye, ayan ta zo ta haramta cin naman zaki ko cin naman abin da ya shafi wato ainihin damisa ko kuma cin naman kare wanda ɗalibinku ya ci. Akwai ayan, malam? Babu ayan da ta halatta cin naman kare? To kaga wanda ya ce yana da hujja ko bai da shi? Ko kun ce ba za a yi imani da Qur'ani ba, ba ya halatta imani da hadisi kai. Da manzo Allah ya ba mu labarin ku a cikin hadisi Imam Tirmizi rahmatullahi ta'ala lahu, cewa wasu mutane da su zo. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin da shi ne Imam Tirmizi. Manzo Allah ya ce wasu mutane da su zo, ba su biyo ba, ban gansu ba, za su zo bayana. Za su zo su da littafin Allah, za su suna haramta abin da Allah madaukakin sarki ya halatta. Kuma ba kowa ba ne, yan Mai Tatsine ne, su ne. Tambaya na biyu, a tambaya na uku ko? Tambaya na uku, muna so da Allah kawo mana inda Qur'ani, a cikin Qur'ani inda Allah madaukakin sarki ya ce ayi takbiratul ihram. Kafin nan ma tukunna, kawo mana ayan da ta ce a tada iqama a masallaci. Akwai ayan kiran sallah, malam? Sai su ce akwai izanu diya lis salati, izanu diya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi. To ai ranar juma'a ne, amma ina Allahu akbar Allahu akbar take? Duk da suna kafa dalili su ba sa kiran sallah. Ka san yan meta, in dai dan mai tatsi ne ya cika dan mai tatsi ne, baya kiran sallah in zai yi sallah. Eh, ba sa kiran sallah, sai dai kawai kaji a daidaita kawai, sai ayi haka, Allahu akbar, sai bankari. Shine muka ce ai na yi sabo daga hannun ma. Shine babu ayan kiran sallah a Alqur'ani mai girma, babu ayan iqama a Alqur'ani mai girma, kazalika babu ayan ta da takbiratul ihram a Alqur'ani mai girma. Da Allah in mai tatsi ne, muna kalubalantan ku kawo mana. Babu? To muna jiran ku ku kawo mana wannan. Shine tambaya na nawa? Mun samu nawa? Hudu ko? Tambaya ta biyar, muna kalubalantar duk wani dan mai tatsi ne da Allah ya kawo mana aya da ta haramta abin da ya shafi, da aya kai da ta halatta zaman tahiya a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ka zauna, kawo mana tahiya a Alkur'ani, ko ba ka yi ne? Akwai tahiya a Alkur'ani? Eh, babu. To Me matsayin wanda bai yi tashahhudi ba a cikin sallansa, wanda bai yi tashahhud ba? Na ɗaya da na biyu, yana da sallah bisa ganganci? To sai tambaya ta biyar kenan ko na shida? Tambaya na shida, da Allah duk wani ɗan Maitatsine muna kalubalantansa, muna so ya kawo mana ayan da ta haramta ko kuma ayan da ta halatta yin kaciya a cikin abin da ya shafi al'ummar musulmi. Musulmai suna kaciya, kawo mana ayan da take halatta kaciyansu. Ayan kaciya ita muke nema Alkur'ani mai girma, kawo mana ita. Tambaya na nawa kenan? Na shida ko na bakwai? Na shida. Yawa. Tambaya na bakwai, muna so da Allah duk wani ɗan Maitatsine ya nema mana ayan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi sallan azahar ko a yi sallan asubahi raka'a biyu, kuma kazalika ga abin da za a karanta a ciki a raka'an farko, raka'a na biyu ga abin da za a karanta. Ƙur'ani ya gaya mana fakara umma ta yassara min alƙur'an, me za a karanta? Muna nema da Allah ɗan Maitatsine a kawo mana ayan da ta ce sallan asubahi raka'a biyu ne. Kar ka kawo mana aqimi salata li duluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Wannan magana take akan tsaye da sallah. Muna neman adadin raka'o'in. An ce asubahi ayi nawa? Ayi biyu. An ce mene? Azhar ayi huɗu. La'asar fa? Magariba ayi nawa? Shi ma ayi huɗu. Isha'i. To a kawo mana. Mun yi tambaya na nawa? Tambaya na takwas. Tambaya na tara, da Allah ɗan Maitatsine muna tambaya, ka kawo mana ayan da ta ce kai a matsayinka na ɗan Maitatsine ka fassara Alƙur'ani mai girma. Kawo mana ayan da ta ce ka fassara Ƙur'ani daga Bakara hannasi. Ayan da ta ce ka fassara Ƙur'ani mai girma, kai da kai kana fassarawa, amma banzan Allah bai kai fassara ba a wajenka. Tambaya ta biyar ita ce ta ƙarshe. ‘Yan Maitatsine suna aure, da Allah su kawo mana inda Allah Maɗaukakin sarki idan suka zauna suka haɗu suke haɗa aure tsakanin waliyai, su kawo inda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma a faɗi sigan na baka ka karɓa. Ƙur'ani ya gaya mana ne fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i masna wa sulasa wala tankihu ma naka aba'ukum minan nisa. Allah ya faɗa mana haka. Sannan Allah ya ce hudimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'a wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum ko wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Allah ya haramta auren wayannan, amma idan za a yi auren, in za a yi auren, dan Allah ka kawo a Alkur'ani inda aka ce siga na baka ka karɓa haka, ka kawo. Tambaya na nawa kenan? Na 10 ya cika? To muna da su sun fi 50 wanda baka da amsan su. Baka da amsan su sai ka tafi Alkur'ani ne, sai ka zawo hadisi, kuma kai kana mu'amala da shi, amma saboda kin gaskiya dan Maitatsine a yau wanda ya sawwala sunansa, ya yi modernizing ɗin sunansa, ya koma ɗan da'awan Ƙur'ani. Asalin sunanka ɗan Maitatsine, mai bin madumarwa arne sunanka kenan. Sunanka magoyin bayan madumarwa arne, asalin sunanka kenan. Ka daina fakewa da cewa kai ɗan da'awan Ƙur'ani zalla ne, asalin sunanka ɗan Maitatsine. So wannan tambayoyi ne guda 10 zuwa ga 'yan Maitatsine. Allah madaukakin sarki ya raba mu da wannan mummunar aƙida. Aƙida ce mummuna wacce da yawa ana dulmiyar da mutane a cikinta, sai dai mu yi fatan al'ummar musulmai Allah madaukakin sarki ya da haskaka musu, Allah ya sa su gane, Allah kuma ya fahimtar da mu addini fahimta ta ƙwarai.